لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 2 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1440 daidai Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 12 shekara ta 2018 miladiya. Darasi na 23 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka, littafin da yake bayani akan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ibadarsa da mu'amalolinsa. Mala ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi salati duha. Wannan wani fasali ne da zai mana magana akan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sallar walaha. A Hausa, Hausawa suna cewa wai sallar tsofaffi, amma babu wata sallah da aka ware a musulunci wai wata tsofaffi ce. Sallar walaha za mu yi bayanin shar'antuwanta, kuma da Annabi ya zo bayani bai ware ya ce sai tsoho zai ba ko tsohuwa. So sallah ce ta musulmi gaba ɗaya wanda yake sha'awa ya yi, kuma sallah ce da Annabi ya ce masu komawa ga Allah su suke yin ta, wanda Allah ya taimake su suna sha'awar su koma ga Allah lami lafiya, al'awwabin su ne suke yin ta. Duka karatunmu yau in Allah ya sa da zai tike ne akan sallar walaha. Mala ya ce rawal Bukhari fi sahihi an Aisha qalat ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli subhata ad-duha wa inni la usabbihuha. Wa fi sahihaini an Abi Hurairah qala awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi siyami thalathati ayyamin min kulli shahrin wa rak'atay ad-duha wa an utira qabla an arquda. ولمسلم عن زيد بن أرقم مرفوعا صلاة الأوابين حين ترمض الفصال، أي يشتد حر النهار فتجد الفصال حر الرمضاء، فقد أوصى بها وكان يستغني عنها بقيام الليل. قال مسروق كنا نصلي في المسجد فنبقى بعد قيام ابن مسعود ثم نقوم فنصلي الضحى، فبلغه فقال لم تحملون عباد الله ما لم يحملهم الله؟ إن كنتم لابد فاعلين ففي بيوتكم. وقال سعيد بن جبير إني لا أدع صلاة الضحى وأنا أشتهيها مخافة أن تكون حتما علي. وكان من هدي صلى الله عليه وسلم وهدي أصحابه سجود الشكر عند تجدد نعمة تسر أو اندفاع نقمة. وكان صلى الله عليه وسلم إذا مر بآية سجدة كبر وسجد، وربما قال في سجوده سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته. ولم ينقل عنه أنه كان يكبر للرفع من هذا السجود ولا تشهد ولا تشهد ولا سلم البتة. وصح عنه أنه سجد في ألف لام تنزيل وفي صاد وفي اقرأ وفي النجم وفي السماء.
إذا السماء انشقت. وذكر أبو داود عن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأه 15 سجدة، منها ثلاثا في المفصل، وفي سورة الحج سجدتين. Malam bayan ya kawo magana akan sallar walaha, wadda ita ne babin da ya yi dan shi, sai kuma ya shigo da magana akan sujudu shukuri, wata sujada za mu yi bayani akan ta insha Allah, da kuma sujudu tilawa, sujadar da idan mutum yana karatun Qur'ani zai yi su. Na farko ya ce Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa daga Nana Aisha, Allah ya mata rahama, ta ce ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli subhata duha, ni tunda nake ban taba ganin annabi yayi sallar walha ba. In ji wa? In ji Aisha. Ku riƙe wannan magana dan akwai fafatawa. Yawwa. Amma ta ce wa inni la usabbihuha, amma ni ina yi. Amma da ido na in ga annabi yana sallar walha ni ban taba gani, amma fa ni ina yi. Wannan riwayar Bukhari ne ya rawaito ta a kitabut tahajjud. Bari mu ƙara gaba. Idan ka je cikin sahihaini Bukhari da Muslim, riwayar Abu Huraira, shi kuma Abu Huraira ya ce ausani khalili bi siyami thalathati ayyami min kulli shahr. Badadi na masoyina, assalamu annabi kenan, shine badadin, shine masoyinsa Abu Huraira. Yace yayi min wasiya da abubuwa guda uku. Allah ya sanya mu cikin masoya annabi. Kowane wata na rinka yin azumi ƙwaya uku na nafila. Kowane wata. Ya in ka ga dama ka haɗe su kai kwana uku, ka jera azumin nafila ka gama. In ka ga dama ka raba, ka yi ka huta, ka yi ka huta, ka yi ka huta. Amma ba a sharɗanta aka ce dole goman farko ɗaya, goman tsakiya biyu, goman ƙarshe uku, ɗaya, uku. A'a, yanda ka ga dama. Kaga sai ce min kulli shahr. Wallahi da za ka ɗauki wannan sunna da za ka ji daɗi ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda ba sa iya yin azumin Litinin Alhamis, ba sa iya yi, la'alla rashin lafiya, la'alla yawan uzurori na rayuwa, la'alla, la'alla, la'alla. To in ba za ka iya wannan ba, ɗauki wannan, yana da sauƙi. Kawai a kowane wata ka yi azumi ƙwaya uku na nafila. Kowane ɗaya Allah zai baka ladan azumi 10 a bisa ƙa'idan alhasanatu bi ashri amsalha. Kaga kenan kana da azumin wata guda cir in ka kyautata niyya. To lalle kam annabi ya kira Abu Hurairah ya masa wasiya, ya ce masa ka rinƙa yin wannan. Kai ma ina maka wasiya ka rinƙa yin wannan. Azumi duk wata, duk lalacewa kai azumin nafila ƙwaya uku a duk wata ɗaya. Akwai fa'ida. Abu na biyu, warakatai duha. Idan daidai lokacin sallah walaha yayi, za mu yi bayani lokacin sallah walaha kaɗan yanzu. To ana so kai raka'a biyu, ma'ana kada ka bari lokacin walaha yayi maka insha Allah face sai ka ɗan yi raka'a biyu kawai. Abu na uku, wa an utira qabla an arquda. Annabi ya ce mun, ya Abu Huraira, ka yi ƙoƙari ka rinƙa yin wuturi kafin ka kwanta bacci. Kai sallah, kai wuturi kafin ka kwanta bacci. Ya ce wannan annabi ya yi masa nasiha da wasiya. Hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wannan rakatai duha ya ce biyu, ma'ana at least kenan mafi karanci biyu. Amma ba laifi mutum ya ƙara ya huɗu, ya ƙara ya yi shida, ya ƙara ya yi kaza da sauransu. Bayan nan wannan wuturi kafin a kwanta bacci, la'alla mutum yana da wuridin da ya saba yana yi cikin dare, yana in yayi bacci ya tashi yayi, to ba dole ba ne sai yayi wannan wuturin kafin ya kwanta. Zaka iya nafilfilinka kafin ka kwanta. Zaka iya barin na darenka sai cikin dare ƙarfe 3, 3:30, ƙarfe 4, 4:30 ka tashi ka tafafatawa. Amma an samu Sayyidina Abubakar wani lokacin yana yin sallolinsa na dare bayan isha'i kafin ya kwanta bacci? Aka tambaye shi ya ce saboda ina gudun kar ban tashi ba. Yana iya samun uzurin makara a matsayinsa na ɗan adam. So kana da zaɓi, ko dai kai wuturinka tun kafin ka kwanta, ka gama sallolinka na dare, kai kwance ka ka sha baccinka, ko kuma ka yi baccinka huta ƙarshen dare ka tashi kai wannan kuma shi ya fi falala. Mun gama wannan ko? Wali muslimin an Zaid bin Arqam marfu'an. Riwayar Muslim daga Zaid bin Arqam riwaya ce marfu'iya, ma'ana annabi ne ya faɗa salatul awwabina hina tarmidul fisal, sallar masu komawa zuwa ga Allah. Ka ji dai an ce ma wani ya koma ga Allah, ka san wato bawan Allah ne. Lokacin da 'yan maruƙa alfisal, 'ya'yan maruƙa ɗan maraƙi, 'yan maruƙa jam'in ɗan maraƙi, in sun ɗan ji zafin rana suke ɗan ɗaga ƙafarsu haka, lokacin da rana ta ɗan fara yin zafi ko a cikin yashi ko ƙasa, za ga suna ɗan ɗage ƙafarsu saboda rana ta ɗan fara zafi. Masu lissafi suka ce wannan lokacin ka iya cewa irin tara tara bayan tara ne, dole sai ya zama bayan tara. A lokacin ne zaka ce rana ta fara zafi. Lokacin da ka ɗan ɗora hannunka a ƙasa zaka ji ta ɗan fara ɗumi. Tara, 9:30, 10, 11, 11 da wani abu. Amma wannan cikin sallah ne, amma farkonta daga tara dai isa sama kaɗan zuwa 10. To wannan shine lokacin sallar walaha. Ku kula, ba wai bayan sallah asubahi in rana ta fito ne kawai lokacin sallar walaha ba. Asali lokacin da annabi ya ware mata, irin gari ya waye 9:00 ta yi rana ta ɗan fara zafi kaɗan, to lokacin ake yin sallah. Ba wai mutum ya zauna a masallaci bayan asubahi kawai da ya ga gari ya yi sha ya tashi ya sallah walaha ba, ba shi ba ne. Wannan kuma salatu shuruq ake cewa. Salatu shuruq ma'ana sallar da ake yin ta idan rana ta fito, akwai ta daban ne ita kuma wannan. Amma sallar walaha ga lokacin ta. Kuma lokacin ta yana karewa ne lokacin da rana ta kai tsakiya, kamar 12. Bai kamata mutum ya sallar walaha bayan ƙarfe 12 ba. In dai 12 ta yi, to walaha ta ƙare. Za mu zo mai magana akan adadin rakoyinta insha Allah. Yanzu can Nana Aisha ta ce mana bata ga annabi yayi ba sallallahu alaihi wasallam. Ga Abu Huraira kuma ya ce mana annabi ya masa wasiya ya rinka yi. So akwai sabanin malamai mai ƙarfi dangane da yin sallah wala haƙoƙin yinta. Za mu karanta su mu bayani don saboda kada wata rana ko wataƙila ka ji wani malami ya ɗauki wani babin ya riƙe wuta a kai, kuma za mu faɗi abin da yake rajihi, abin da malaman musulunci suka rinjayar. Shi ne fassara maka shi ne shaddu harrun nahar, lokacin da rana take tsanani, take fara tsananta zafinta. Fatajidul fisal harrar ramda, ‘yan maruka ɗin ‘yan dabbobin sai su rinka jin zafin yashi da ƙasa, ko in ka ɗan sa hannunka a ƙasa za ka ji ɗumi. Faqad awsa biha, annabi yayi wasiya jama'a ay sallah walaha. Wa kana yastaghni anha bi qiyam al-layl. Ibn al-Qayyim yake cewa an ruwaito wani lokacin annabi yakan wadatu da barinta saboda yayi qiyamul layl. Ma'ana wani lokacin yakan bata a makwafin qiyamul layl. Ma'ana in yayi qiyamul layl sai gaba sai yayi ba. Masruq ibn al-Ajda al-Hamadani yake cewa mun kasance muna yin musalla a masallaci, kunna nusalli fil masjidi fa nabqa ba'da qiyam ibn Mas'ud. Muna sallah a masallaci tare da malamin mu Abdullahi ibn Mas'ud. Amma idan Abdullahi ibn Mas'ud ya tashi ya tafi gida, shi in ya idar da sallah ya gama azkar din sai ya tafi gida. To mu kuma sai mu ci gaba da zama a masallaci, ka je yadda bayan Allah suke bautawa Allah. Thumma naqumu fa nusalli ad-duha, a masallacin sai mu tashi mu sallar walha. Fa balaghahu, sai labari ya zo masa mashiwa Abdullahi bin Mas'ud, ai mutanenka kana fita kana tafiya gida, Sai su tashi su kama su ta sallar walaha a masallaci da asuba. Faqala lima tuhammiluna ibadallah ma lam yuhammiluhum Allah. Sai ce ku me yasa kuke dora wa mutane nauyi wanda Allah bai dora musu ba? Ya za ku zo ku tayar da ku kirkiri wata sallah bayan sallah asubahi kuna ta yi sunan walaha, kuna dora wa mutane nauyin da Allah bai dora musu ba? In kuntum fa'ilina la budda, ko in kuntum la budda fa'ilin, idan har ba makawa sai kun sallah walahan nan, to sai ku jira. Idan kuka gama azkar ɗin kuka koma gida, fa fi buyutikum, sai ku sallah walahar ku a cikin gidajen ku. Kenan Abdullahi bin Mas'ud a nan yana so ya kore mana ƙoƙarin mayar da sallar walaha a cikin masallaci. Kun fahimce ni? Kuma galiban gaskiya lokacin da nan sai in ana gida da safe, ko ana ofis, ko ana kasuwa. Tunda dai an baro masallaci sallah asuba an gama, rana ta fito, za ga kusan ba kowa a masallaci. To ranar nan ta fito ƙarfe 8, 9, 9 da wani abu, kaga ai galiban kowa yana gida. To shine ce in har za ku yi ta, ba sai kun tsananta wa kanku kun rinka zama ku hana kanku fita daga masallaci wai sai kun yi walaha ba. Ha, ku bari ku rinka yi a gidajenku. Kuma kar ku manta, yin sallah a gida raya gida ne, yin sallah a ɗaki raya ɗaki ne. Kada ku mai da gidajenku kamar makabartu, makwantai, su ne ba a yin sallah a cikinsu. Haka annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam. Sallu fi buyutikum wala tattakhiduha qubura. Ku yi sallah a cikin gidajenku, mana ij'alu qistan min salatikum fi buyutikum. Ku sanya wani kaso na sallolinku da kuke yi na nafilfili a cikin gidajenku. Abu na gaba kuma ya tabbata, inda mutum da yake ibada yake sallah, to zai samu shaidar wurin. Inda kake sallah zai maka shaida kana sallah a wurin. Kuma akwai tarbiyyar iyali. Iyalinka za ga suna yi, ko yaya yaranka za su tashi, wallahi muna tunawa da muna yara kaza. Yanzu ni ɗan nan gane da shekaru na, amma ina tuno ina yaro ƙarami ƙarami sosai. Ina tuno lokacin da nake tuno mahaifina in ji ya tashi tsakar dare da buta, hatta butar da yake alwala ina ganin ta yanzu a kwakwalwata. Ina tuno wannan lokacin in ji yana ta sallah, yana ta sallah, yana ta sallah. Ni ina a yanzu nan ina tuno wannan. To kenan kaga yana da kyau ka kafa alheri a gidanka, yaranka su san cewa kana alheri. Ɗazu ɗin nan a wayata zan fito, dab da zan fito nan, ban san zan yi wannan magana ba. Wani ya turo mu wani karatu da muka yi, karatu na ne nan na nan makar sallacin ne, sati 2 da suka wuce. Sai na buɗe haka ina duba, sai yaro cikin yara na irin wannan sai ce, sai zo ya taɓa kafaɗa ce, kai malam mai tafsiri, wallahi malam ɗazu ɗin nan, kai malam mai tafsiri kai ne a nan. Yaron duka bai wuce shekara 3 ba, irin wannan yaron ne. Kai malam mai tafsiri. Na ce a yanzu wannan yaron ya san tafsiri. To kaga ko mutuwa ne dai ya je ba da labari ya ce yana tuna babansa yana tafsiri. To shine amfanin ku aikata alheri a cikin gidajen. Ko kaga yaro wata ran ya tashi yana sallah, yana wani yanayi na sallah, sai shi haka babana yake, ma'ana ya ga baban shi yana yi. To kaga in kiɗa ya ji ana yi haka zai yi, ko ba ka ba ne? In ashar ya ji ana yi wa tsohuwarsa haka zai faɗa ya ce ni ma na ji babana yana yi wa tsohuwar kaza. To shine amfanin ku dasa alheri a gidajen. Sallar nafila ne, karatun Qur'ani ne, matan ku suna gani ba riya ba ne. A'a, gidan ne kuke so ya tashi da wannan tarbiyyar. Amma irin wannan tarbiyyar da muke tashi da shi, ba ma zuwa sallar jam'i, ƴaƴanmu ba sa zuwa sallar jam'i, ba san muhimmancin ba, matanmu ba san muhimmancin ba. Mutum ya kwanta a cikin iyalansa wajen mutum 20, ana ta kiraye kirayen sallah da asuba, mutum ba zai tashi ya fita ba. In an yi magana wai ya gaji, ya dawo daga kasuwa ya gaji. Akwai gajiya a gaban ka wallahi. A ƙwarai kuwa akwai gajiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ranar da ka kwanta a kabari kai shekara 300 ba a tashi kiyama ba, shekara 1000, dan Allah kaɗai ya san in mun kwanta a kabari, Allah kaɗai ya san shekarun da za mu yi. Ko akwai wanda ya sani? Waɗanda suka riga mu mutuwa suke kwance a kabari, laifi suka yi wa Allah, Allah ya kashe su da wuri. Yanzu kai ka san cewa shekara nawa za ka yi kafin a tada kiyama? To ka san yaya kabarin yake? Akwai gajiya, wallahi akwai gajiya. Daɗinka, sauƙinka a kabarinka idan ka tafi a sa'a, ka tafi cikin ni'ima. Malam, akwai wanda zai shekara 1000 a wannan ramin, ba ma 1000 ba. To Allah dai san ma yaushe duniya za ta ƙare. Ba gashi ana ce mai muna mutuwa ba, muna cikin tsakiyar burin ko muke mutuwa ko? To kuma haka Allah zai ta yi, a taso wasu su girma, su haihu, su yi jikoki, su mutu, jikokinsu su girma, su haihu, su mutu. Ana kashe waɗannan ana tada waɗannan, ana kashe waɗannan ana tada waɗannan. Kaga wannan masallacin za a yi ta sallah a cikinsa insha Allah, illa masha Allah. Za ka kai lokacin da baka zuwa, za ka kai lokacin da an ɗauke ka a binne ka a kabari, wasu ne za su rinka zuwa. Su ma za su gama lokacin sai a ce ai wannan shekara kaza, a nuna masallaci a ce ai wannan masallaci ya shekara 500 yanzu. Aina alladhina yusalluna fi, ina waɗanda suke yin sallah da a cikin masallacin? Suna ƙasa a kwance. Ina so ku gane suna ƙasa. Wai me ya ƙasa? Suna cikin wannan kabarin da baka so, wannan wurin matsatsi marar daɗi, wannan wurin mai duhu, mai cike da aljanu da gafiyoyi da ɓeraye. Duk gatana, duk matsayina, ina da babban gida, ina da babban ɗaki, ina da mota mai kyau, ina da kaza, ina da kaza. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Haka za a ɗauke ka daga ƙaton benenka, daga ƙaton falonka, daga ƙaton gidanka, a kai ka baitu turab, gidan ƙasa. Fayuda, sai a sanya ka a ciki mahjura, abun ƙauracewa. ‘Ya'yanka su guje ka, matanka su guje ka, dama mata kan ba za ma su je ba. Duk kukansu a nan za su tsaya, ba za su je makabarta ba har kiyama tashi. Wataƙila matar kama ba za ce kabarinka ba, tunda ba su saba suna zuwa ziyarar kabari ba. Shine mahjura. Amininka ya tafi ya barka, amininka ya tafi ya barka. Inda da ranka kana raye ya tabbatar wane yana wannan wurin a zaune shi shi kaɗai, zai zo ya ce wane zo mu tafi gida, wani barin taya ka, wani barin zo ɗauke ka a mota, amma kaza. Amma yanzu yana shi da kansa zai tafi ya barka, ba yanda zai yi da kai. Shine mahjura. Ɗanka da yake son ka, baba baba baba, shi za a zo a ce ina kake, zo ka kama shi a zurma ka a cikin kabari. Shi zai sa ka ya ɗora maka tukunya, ya kwaɓa ƙasa, ya lafka ma, a ɗauko ganye a saka, a binne, kuma su wanke hannunsu a kanka. Su wanke hannu a kanka. In an gama binne kabari ba akan mutum suke wanke hannu ba? Shikenan. Yanzu zai yiwu wani ya zo ya wanke hannu a kanka? An lulluɓa ma bargo, wani ya zo ya wanke hannu a kanka? Duniya kenan. Wai ana so a gaya ma ka gama cinta, ka cinye taliyar ka kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yasa malam mu yi ibada, mu ba abu mai daɗi irin mutum ya je yana bauta Allah. Ta karanta Qur'ani, Allah yana tara maka lada. Ka ta salatin annabi bila adadin. Ba sai sun baka dogon carbi kana irgawa ba, yi ta yi kawai. Ka ta sallah, sallah wala hannan an samu dama a ofis ne, ba wani abin da kake yi, ta yi raka'a 2, raka'a 4, ƙarshen ta raka'a 8. A kasuwa ne, ba kasuwa ba wani abu, shimfiɗa sallayarka a cikin shagon kai ta zabga sallah. Allah kawo ciniki. Ƙwarai kuwa. A wurin sana'ar ka ne ta hannu ka ɗan samu faraga, yi wallahi taro kake wa kanka. Ɗazu muna yin karatu da azhar muke karanta cikin hadisi, annabi yana faɗa, malamai suna yi bayani. Akwai wani wuri da Allah ya tanada a sama, duk aikin da mutum ya yi bawa Ƙofofi ne guda biyu manzon Allah yake faɗa. Kowane mumini yana da ƙofa guda biyu. Ƙofar farko, duk aikin alheri idan kai, ta nan wannan ƙofar ake shiga sai a je, wato mustaqirrul ko mustaqarrul a'mal ake cewa. Duk aikin alheri in ka je sai ana rubutawa. Allah ya ce mala'iku ku ta tara mai. Sadaka ne, ku rubuta masa. Ko sadaka kai fa sai an haura da ita saman bakwai can kai wajen Allah a rubuta a littafin ka. Kowannen mu yana da wannan littafin, banda na duniya fa da mala'iku suke rubutawa. Akwai wani kuma mustaqarrul a'mal ake ce da shi. Sadaka ce kai, sallah ne kai, salati ne kai, tuba ne kai, qiyamul layli ne kai, sallah walaha ce kai, karatun qur'ani ne kai, duk abin da kai sai a ta hawa ana rubuta. Allah ya ce ku tara mai. Ɗaya ƙofar kuma, duk arzikin da Allah ya rubuta ma za a baka, to ta wannan ƙofar ake biyo maka da shi. Sai Allah ya ce mala'iku ku biyo mai da arzikinsa ta nan. To su kuma in sun sauko duniya akwai mustaqarrul arzaq, inda arzikin ɗan adam ake tara shi, kamar wata kwantina ne, kamar wani store ne, kamar wani wuri ne na ajiya. Duk arzikin da Allah ya rubuta ma za a baka, sai a ta rubuta ana ajiyewa a gurin, ana ɗauka ana baka, ana ɗauka ana baka, kaɗan kaɗan ala hasab shekarunka, har zuwa lokacin da ajalinka ya kai ƙarshe, za a duba wannan ɗakin arzikin, duk arzikin naka ya ƙare. Sai a ce to shikenan arzikinsa ya cinye ya ƙare, sai ka mutu. Idan ka mutu, to wannan ƙofofin guda biyu sai su yi ta kuka, sai su yi ta me kuka, su ta kuka, su ta kuka, su ta kuka. Saboda me? Wannan bawan Allah an daina kawo aikin alherinsa, wannan bawan Allah an daina saukan masa da arzikinsa. Kowane mutum mumini guda ɗaya. Shi yasa akwai buƙatar mu faɗaɗa hannun jari wajen yin aikin alheri. Na sha gaya mana a karatu, duk ɗan kasuwan da ya zama cikakken ɗan kasuwa baya wadatuwa akan kasuwanci iri ɗaya. Yana yi yana tunanin da ya ga wata harka zai samu sai da ɗai, in ya ga wata harka zai samu sai da ɗai. To shine za ga ko da an samu matsalar kasuwa ta ɓangare kaza, sai ga shi bai da damuwa saboda yana da hannaye da yawa. To kai ma kar ka dogara da wata ibada guda ɗaya da kake yi, kai wancan yau, kai wannan, kai wancan yau, kai wannan. In Allah bai karɓi wannan ba, to ya karɓi wancan. In bai karɓi wancan ba, to ya karɓi wannan. A ji ka wajen taimakon marayu, a ji ka wajen kulawa da maƙota, a ji ka wajen taimakon gajiyayyu, a ji ka wajen yawan sallah da daddare, a ji ka wajen karatun Qur'ani ba a barka a baya ba, a ji ka wajen zuwa neman ilimi, a ji ka wajen kaza. Malam, ka raba wa kanka ayyuka na ƙwarai. Insha Allah ina maka albishir, za ka yi farin ciki in ka mutu. Kuma ka duba gatan da Allah ya maka, irin ka ku nawa ne yanzu a duniya? Ka duba garinku kawai, ka duba hayaniyar garinku, ka ga irinka irinka wanda suka tsaya a hanya irinka guda nawa ne. Wannan zai nuna maka riba ce Allah ya baka. Ƙwarai kuwa, da yawan mu yanzu zaka ga Allah ya rufe asiri, wala in ka je wani gurin inda kake sai ga ba ku da yawa irinka, bal ma nuna ka ake ma. In ana magana mutanen kirki sai a ce ga Ustaz can, mana saboda ba ku da yawa kai nuna kama ake. Ka zama cikin ahlul khair, so ka yawaita yi. Allah ne ya zaɓe ka, insha Allah kana cikin mutanen kirki. Amma fa ba a samun aljanna malam sai an wahala. Ita ce gaskiyar magana. Kamar yadda duniyar nan ma wallahi ba ka same ta ba sai ka ci kwakwa ko wallahi ba za ka samu aljanna ba sai ka wahala. Na'am, akwai wanda suka same ta ba su wahala ba tabbas. Akwai wanda bai taɓa yin sallah ba, amma ba su da yawa. Bai taɓa sallah ba, yana musulunta ya mutu, ya je yaƙi kuma ya samu aljanna. Amma ni da kai tunda Allah ya rubuta mana muna nan, to sai mun fafata. Kar ku gaji da bautawa Allah, kar ku gaji da yawan salati, kar ku gaji da yawan tasbihi, kar ku gaji da yawan qiyamul laili. Kada wani wata rana shedan ya gaya ma cewa ai kayi da yawa ka bari, wataƙila ajalinka ya kusa baka sani ba. Malaria za ta kashe ka, ulcer sai ta kashe ka. Abinda baya kisa ma yanzu yana kashe mutane. Sai ce to kai a gida. Sa'id bin Jubair yake cewa inni la ada'u salata duha wa ana ashahiha. Nakan bar sallar walha amma ina sha'awarta. Wai me yasa suke kawo wannan nasoshi? Duk suna so suna muka ba wajibi ba ne. Sallah ce ta falala, sallah ce ta ganin dama, sallah ce ta ra'ayi. Amma masu neman kusantar Ubangiji su suke yin ta. Makhafata an takuna hatman alayya, ina jin tsoron kar ta zama wajibi a kaina. Ina so sai in dan haƙura ya ƙiyinta dan kan na mai da ita To a nan gurin, kafin mu dawo mu yi magana akan sujudu shukri da malam ya kawo, akwai maganganu na malamai da yawa a dangane da yin sallar walahan nan ko kuma kar a yi ta, waɗanda suka ruwaito hadisai da suka ce a yi, hadisan da suke nuna yin ta, da kuma waɗanda suke ganin cewa annabi bai yi ba sallallahu alaihi wa sallam. Za mu fara da farko waɗanda suka ruwaito cewa annabi ya bar sallar walaha bai yi ba, ga dalilansu nan. Imam Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa wanda muka faɗa, Nana Aisha ta ce ni dai ban taɓa ga annabi ya yi sallar walaha ba, amma ina yi. To amma alhamdulillahi cewa tana yi ɗin ma dai ya isa ya nuna maka wani abu ne, dan ku ai ba da ka za ta yi ba. Wato ana so ne kar ka ji a ranka wai dan an ce Nana Aisha ta ce bata ga annabi yana yi ba ka samu rauni, ai annabi ma bai yi ba. A'a, akwai abin da bai yi ba ɗin, tabbas ɗin bai yi ba. Kamar yanzu misalin raka'o'i biyu da ake yi an kira magariba kafin a tada magariba, shi ya ce a yi amma shi ba a ga yayi ba. Wataƙila ya yi ba a gani ba, wataƙila ya yi tafiya ya yi. Ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, ku rinka yin sallar nafila kafin magariba, ku rinka nafila kafin magariba. Sai ce da na ukun sai ce liman sha'a, hadisin Muslim, wanda ya ga dama. To wani zai ce ah, tunda ni ban ga annabi yana yi ba ni ba zan yi ba. La, wataƙila yana da uzurin da yasa bai ba. Akwai hadisi na Muwarriq al-Ijli ya ce ya ce wa Ibnu Umar atusalli duha? An tambayi Abdullahi dan Umar, shin kana yin sallar walaha? Qala la. Sai ce ni ba na yi. Qultu fa Umar, sai shi Muwarriq al-Ijli sai ce to babanka Umar fa? Qala la. Sai ce a'a, shi wannan yana gaya ma abin da ya sani. Qultu fa Abubakar, sai mai riwaya ya ce, mai tambayin sai ya ce to Abubakar fa? Qala la. Yace a'a. Qultu fa annabi sallallahu alaihi wasallam? Qala la. Yace shi ma la, saboda ya ji Aisha ta ce kaza. Akwai wata riwayar ta Ibn Abi Laila ya ce ma haddathana ahadun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ad-duha ghayra Umm Hani. Babu wani mutum guda ɗaya da ya ba mu labari cewa annabi yana sallar walaha in banda Ummu Hani. To Ummu Hani dai ita ta ba da labari ta ce annabi yayi. Ka duba wani ikon Allah, wata sunna duk Allah ya ɓoye ta ga waɗannan mutanen ba su ganta ba, amma Ummu Hani ta gani. Fa innaha qalat, ita kam ta ce lalle inna nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala baitaha yawma fati makkata. Ranar da aka yi Fathu Makka annabi ya shiga gidanta. Ka duba fa, yaƙi aka je Fathu Makka amma bai bar sallah walaha ba yayi ta. Ashe yana yi kenan, ku ne ba gani ba. Tace kawai sai na ga faktasala ya wanka wa sallah samani raka'at, na ga yayi ta nafila da rana yayi raka'a 8. Tace amma fa ni ban taɓa ganin wata sallah da manzon Allah yake yin ta da sauri sauri ba irin wannan sallar. Yayi biyu yayi sallama ciki shaf shaf haka dai, ba fa irin taka ba shaf shaf ɗin. Yawwa, kada a zo a ce abin nan na muku ne dan yadda za ku gane. Yawwa, ma'ana a sauƙaƙe. To amma tace ghairu annahu yutimmu ruku'a wa sujud, na lura da shi yana cika ruku'i yana cika sujada. Kenan ta ga yayi raka'a nawa? 8. A sahih Muslim, Abdullahi ibn Shaqiq ya ce na tambayi Aisha, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah wala? Tace la, illa an yaji min maghibihi. To kaga riwayar Muslim ko ta dan mana ƙari wani abu. Aka ce Aisha Annabi yana sallah walaha? Tace a'a, sai dai in ya dawo daga tafiya to nakan ga yana yin irin wannan sallar ta daidai lokacin walha din. To ita ma dai ta fara bullo da abubuwa kenan. Sai aka ce to ko kin taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hada tsakanin surori a sallah? Ya karanta wannan sura, in ya gama ya tsallaka ya dada hada wata sura, ya hada sura biyu sura uku a sallah? Ta ce eh, amma fil min al mufassal, sai dai daga cikin surorin ƙananan surori al mufassal. Al mufassal daga Qaf Zuwa qul a'udhu birabbin nas, ko kuma daga suratul hujurat zuwa qul a'udhu birabbin nas. Daga wannan ka gangara ƙasa, an ruwaito annabi yakan iya haɗa ƙwaya biyu, ƙwaya uku yana yin sallah. Dan kada wata rana ka ji limaminka ya gama alamtara ya gangaro ya shiga inna wannan li'ilafi ya shiga a raitar ladhi yukazzibu bid-din, ka ce wannan ya aka zo da sabon abu. A ba laifi ba ne, duk qur'ani ne ai, ko ba haka ba ne ba? Kamar yadda ya halatta ka karanta aya biyu, aya ɗaya, ko rabin sura ko kwata ɗin sura, ya halatta kuma ka haɗa surori guda biyu. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To wannan kaɗan daga cikin waɗanda suka ruwaito cewa annabi bai yi ba kenan. To waɗanda suka ruwaito annabi ya yi kuma har ma suka faɗi adadin rako'in kuma ga su. Akwai Sahih Muslim, akwai Nana Aisha. Ga wata riwayar kuma ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yusalli duha arba'an wa yazidu ma sha Allah. To ya za mu yi da wannan riwayar? Da ta ce bata ga yana yi ba. Kenan wannan dawowa daga tafiyar da yayi, illa an yaji amin maghibihi, ta karanta in yayi tafiya ya dawo yana me? Yana yin wannan salloli har ma raka'a huɗu. A Buhari da Muslim, Ummu Hani ta faɗa cewa annabi yayi salatu duha, mun gaya muku. Kaga wannan hujja ne. Imam al-Hakim ya fitar a cikin al-Mustadrak daga Anas ɗan Malik. Shi Anas ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, salla fi safarin subhata duha, nafilar sallah wala ni kam na gani annabi yayi tafiya. Ka duba saboda muhimmancin ta ma yana tafiya ma yana yi. Wanda raka'o'in da muka sani na rawatib, salloli na nafilfili na rawatib na bayan farilla, kafin farilla, bayan farilla, yana ma sariyar da su in yayi tafiya. Amma kaga Anas ya ce na ga annabi yana yin sallah walaha lokacin yayi tafiya raka'a 8. Yana juyowa ya kalle mu ya ce to ni na yi sallar ƙaunar rahamar Ubangiji da jin tsoron azabarsa, kuma na roƙi Ubangiji na a cikin sallar nan abubuwa wato guda uku. Yana idar da sallar walaha ya gaya musu wannan, duk a sallar walaha aka samu wannan hadisin. Yace a cikin sallar nan na roƙi Ubangiji na abubuwa guda uku. Ashe idan mutum ya sallah yana addu'a yana roƙon Allah kenan. Shi yasa in kana da wata buƙata aka maka Allah sai ka sa ta a cikin sallah. Wallahi malam wani sirri ko zai yi wahala wata buƙatar ka da kake so ka sa ta a cikin nafilfilinka kaga Allah bai biya maka ba. Sa in dai kana da wata buƙata mai muhimmanci ka tarfafi sallah kawai, yanki dare ƙwarai kuwa, sai ta lokacin sallar farilla an yi an gama, ka zuba buƙatunka a cikin sallah. Ina gaya maka insha Allah da wahala, sai dai in Allah ya hana ka wannan abin ya baka wani abu makwafinsa. Amma duk abin da ka sa shi a cikin sujjada kana sallah kana gaya wa Allah, insha Allah sai ka ga ka same shi. So wani sirri ne ba kowa yake ganewa ba. Ku yi yanzu wani yana nan ya samu damsul basira, shi baya iya, sai dai ta ba da kuɗi ya ce a yi masa. Haka ne? Bai iya ba, ba su koya masa ba. Sun koya mai in yana buƙata ya kawo kuɗi za a yi mai. Haka ne mana, ka kawo a maka. Amma ba za su ce ka tashi kai ma bawa ne muhtaji, yanki dare alaji, ƙarfe 3 ka hana kanka bacci, kai sallah, kai nafila, kai asuwaki, ka karanta Qur'ani, ka daga hannu ka ce ga kayana ne ya makale Allah ina so ka fito min da su. Sai su ce a'a, ka zo a yi maka addu'a. Na'am, yana da kyau wani ya yi maka addu'a, wannan abu ne mai kyau wani ya yi maka mai addu'a. Amma kar ka yadda wani da zai ma addu'a kai kuma ya hana ka tashi kai, wataƙila wallahi ka fi shi tsarki a wajen Allah. Wallahi wasu ƙazaman da ake ba su su yi addu'ar, wanda suke cewa su yi addu'ar wallahi sun fi su kusanci da Allah. Kai din in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, billahi azim sai Allah ya fi biya ma buƙatarka akan wancan da ka kai wa matsafi, maciyin haram, ci ma zaune. Boka, ka kai wa boka ya ma addu'a, boka shi ne ma addu'a, saboda ya iya tsafi. Ya za a iya zama yana tsarki a wajen Allah?
Amma sirri ne, ba kowa ke ganewa ba. Ku yi sa a yi muku addu'a. Ba mu ce kar ku ce a yi muku addu'a ba, amma kuma ku tashi da daddare. Ka sa sun sauke ma Qur'ani a ƙofar gida, kuma kana kwance kai da matarka ka rufe ƙofa, alaji. Kana ta share bacci, baka san ma har sun zo wannan jimi idza hawa tun daga bakara, kana kwance baka sani ba. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa wa yuha allamahu shadidul quwa. Kana kwance kawai sun gaya maka zaka samu na banza. Ku daina mai da kanku gidadawa, Allah ya ba ku wayewa. Ka tashi ka roƙa, ka yi azumin nafila alaji, ranka ya daɗe wa excellency. Ka yi azumin nafila, komin matsayinka da girmanka kana buƙata wajen Allah. Yi azumin Litinin, Alhamis, ka roƙi Allah ka ce kujeran nan kana so i dawo ma da ita. Ko ba ka ba ne ba? Allah ba da haƙuri ko? Yace na roƙi Allah abubuwa guda uku. Na yi wannan bayanin ne don in gaya mana manzon Allah da kansa yana tashi addu'a. Kaga shi kowa girma ko? In ya ga dama zai ce sahabbai almajiransa ne duk ku je ku yi ta addu'a. Amma yana tashi yayi. Ina so in kulla alaƙar ku da Ubangiji ne cikin dare. In kulla alaƙar ku da Ubangijinku a cikin sujada, ka ji kana son Allah. Kullum ka roƙe shi ya baka sai ka ji kana son sa. Ka shiga cikin kunci, ka kama Allah sai ka ji kana son Allah. Amma suka nuna maka a'a, sai dai ka ta kashe kuɗi, kana tura can, kana yin wancan, kana yin wancan. Allah sa albarka, Allah karɓi addu'o'in da ake yi. Amma dai ina baka shawara ka rinka ɗan taɓawa kai ma, da zai fi maka. Yace na roƙi Allah abubuwa guda uku, ya bani guda biyu, ya hana ni ɗaya. Allahu akbar. Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam. In wannan yana nuna wani abu kenan. Kenan ba sharadi ba ne kai ma duk lokacin da kace sai Allah ya baka din sai ya baka. Zai iya baka yanzu, zai iya hana ka ya bari sai bayan shekara 2 ya baka ko 10 ko 20. Sau da yawa akwai abun da zaka roƙa ka ma manta ka roƙe shi, bayan shekara 7 sai ga Allah ya kawo maka wannan abu. Ka ma manta ka yi wa Allah kirari akan wannan abu, har ka manta ka tsallake shafin, sai a dawo maka da wannan abu. Kuma sai ka ga cewa kai wallahi yanzu da aka bani abun nan ya fi mun amfani sama da da an bani shi a wancan lokacin. Na farko ya ce na roƙi Allah kada Allah ya kalakar mun da al'ummata da tsabar fari da yunwa. Daga hannu ya ce ya Ubangiji, cikin alfarmar da za ka yi min, akwai al'ummomin da suka gabata ka halakar da su da fari da yunwa. Shukran. Da fari da yunwa. Amma ni ina roƙon al'ummata kada a kashe ta da fari da yunwa. Kar a yi. Allah ya ce na karɓa. So ina muku albishir, fari da rashin ruwan sama ba zai halakar da wannan al'umma gaba ɗaya ba kamar yadda ya halakar da wasu. Insha Allah za a samu ruwa, ko an sha wahala za a samu ruwa, kuma ba za a mutu da yunwa ba. Dan annabi ya roƙa mana kuma wallahi Allah ya karɓa. Kai ne yanzu kake cikin yunwa ba, kai ne yanzu abinci yake matsala a gare ka. Ina so ku bincika ku gani. A duniya ƙasashen da suke da matsalar abinci da wanda ba su da matsalar abinci wanne suka fi yawa? Waɗanda ba su da matsalar abinci sun tsallake mushkilar abinci, ka bar su dai akwai wasu matsaloli, amma abinci wannan wani abu ne an gama da shi. Da yawa a cikin ƙasashen nan da Afirka da ƙasashen Turawa da na Larabawa, abinci ba damuwarsu ba ne. Shi yasa ma za ka ji an ce ai ana yunwa a ƙasa kaza, ana kai taimako, ana yunwa a ƙasa kaza, sai in wani yaƙi ya faru ko na matsala. Sai kuma irin ƙasashenmu nan Najeriya, mu kam gaskiya ba mu fi ƙarfin abinci ba. Saboda me? Wato saboda wata manufa da gangan akan yunwatar da mu saboda a sarrafa mu yanda ake so. Idan baka fahimta ba, duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da rago mai shegen faɗa, ba cewa ne kai ba, amma ba shi da yunwa ka gani zai maka da'a. Nutsuwa zai sosai da ka kawo masa abinci yau ka kawo gobe ka kawo, da'a zai yi.
So duk lokacin da mutane kake so su yi maka da'a, ka sarrafa su yanda ka ga dama, in ga dama ka ce su yi gabar, in ga dama ka ce su yi kudu, in ga dama su yi kaza, to kan yunwatar da su. A samu hanyar da wato za a jefa mutane cikin mugun talauci, buƙata. To shine da an watsa muku za ku yi warwasu. Kwano ɗaya na gero ko na dawa aka kulle a leda, wani ya bi a mota yana bi yana jefarwa a hanya, da gudu za a rinka bin sa ana birgima a cikin Kano, ba wai wani ƙauye ba. Ana ɗaukan wannan kwano ɗaya saboda me? Muna cikin yunwa. In kuma ba a yadda ba, mu haɗa kuɗi mu gwada. Mu sai buhun gero biyu mu gwada mu gani, mu sa wani a mota ya rinka jefar da shi a hanya yana ka sha mamaki. Motar da gudu za a bi ta a karɓa. Gero, gero, gero. Suturar da mutum zai sa wallahi sai kayi da gaske. Wallahi wasu suna cikin matsalarta. So yunwa wani dalili ne da zai sa ɗan adam ya yi ɗa'a. Shi yasa kake jin ana cewa an ba su kuɗi sun yi zaɓe, an ba shi 1000 ya yi zaɓe. Saboda ya fito bai da abin da zai ci. Daman an yi wutar da shi. So bai da abin da zai ci, wani ya ba shi ₦500 da zai je sai shinkafa ko masarar da zai ci. Ya kwammace gwanda ya karɓi wannan 500 ɗin ya dangwala wanda zai dangwala, duk tsiyar da zai masa a wannan ranar da shi yana ganin ya kuɓuta. Amma da a ƙoshe yake ba. Ba zai yiwu ba. To muna fatan Allah ya raba mu da yunwa. Allah ya ba mu abin da za mu yi. Amma kullum mun fita, ko mutum aka je gida bayan sai a ce ya tafi neman abinci. Wallahi. Saboda gaba buge-bugenka gaba ɗaya abin da zai ƙare, hankalinka baya kwanciya sai ka zuba wa sto ɗinka abinci, ka tabbatar a watan nan baka da matsala. To na gaya maka wasu wannan ba shi ne a gabansu ba, wallahi ba shi ne a gabansu ba. Wallahi malam, akwai ƙasashen da suna nan wannan sadaqatul fitri da kike gani. Ba wai babu wai fuqara babu talakawa ba, akwai talakawan, amma wallahi sadaqatul fitri da kake gani, wallahi tallahi sai ka nemi mai karɓa ka rasa. Sai dai ƙungiyoyi na addini ake kaiwa da suke tarawa, su kuma suna bi su tattaro list ɗin talakawa, suna bi suna raba musu. Amma wallahi a titi ka zo, wallahi ba wanda zai karɓa. Kuma abinci ɗin da kake gani, almajiri da zai zo ya zauna yana jiran abinci, akwai inda ba su da almajiri, duk abincin an ci an rage zubar da shi ake yi. Wannan ƙasashen suna da yawa a duniya. Magana ma wai mutum ya ci abinci a hotel ya rage a bawa wani, babu ma. Ba ya yi, ba sa yi. Sai mutum ya zo ya kashe abincin 20,000, dubu kaza, kaga bai fi kwatan sai ya ci ba, da naman da komai haka za a tattara a leda kawai a naɗe a je a zubar da shi. Wallahi malam, ko ma'aikacin wurin ba zai ɗauka ya ci ba, ko mai shara a bakin titi ya fi ƙarfin ya ci wannan abincin. Saboda me? An wadatar da su. Kuma an musu tsarin da in mai kuɗi ne kai ga standard ɗinka a wajen abinci, idan mai kuɗi ne kai ga standard ɗinka a wurin zama, idan abin hawa ne ga standard ɗinka, shi ma kuma talaka an yi masa nasa. Yanzu bari buga muku misali, kamar ka ɗauki ƙasar Masar, Afirka ce, ƙasar Larabawa ce, mun fi su arziki na man fetur, mun fi su wallahi, amma wallahi sun fi mu jin daɗi. Akwai masu kuɗi na inna naha, kuma ƙasar ta ginu birnantaka dai a birni a duniya dole a sa ta a ciki, kuma akwai talakawa a cikinsu, amma wallahi ba za su kwana da yunwa ba. Ba a musu ruwan sama, amma suna da ruwa da ya kewaye ƙasar gabaki ɗaya, noma da suke yi sai dai su fitar ƙasashen waje, noma kurum. Wurin zama kuma kowa daidai gwargwadonsa, iya abin da Allah ya hore masa yana da irin nasa. Haka motoci, sai ga tsohuwar mota kaga mutum a ciki, iya abin da ya iya kenan, amma za a kula da shi, zai je sai mai, zai komai da komai ya rayuwa. Ba za a ce da shi wannan ta tsufa an yi expire an daina hawanta ba, a'a, talaka ne ya hau wannan. Sai ƙasar gaba ɗaya suka yi wayar ɗinta jirgin ƙasa. Arkhas haja shine abin da yafi komai arha, kuma ba gosulo. Duk hanya da ka sani duk gosulanta za su iya farke ƙarƙashinta su sa mata jirgin ƙasa ya yi ta gudu yana wuce unguwa unguwa, tasha tasha. Sai ka ba da ₦2, junai 2, junai 3, kamar ₦2, ₦3, ₦5, ₦10, Ka je unguwar da sai ka yi kusan awa kana tafiya. So cika ake yi, duk talaka wanda yake bayi da hali sai shiga, kai har mai hali da yake sauri ya je wuri sai shiga jirgin ƙasa. Malam, a cikin unguwanni za ga jirgin ƙasa yana zagaya cikin unguwanni, sun kyakketa unguwannin, sun yi musu hanya don a sauƙaƙa wa talakawa. Mai shara a bakin titi yana cikin sharansa, akwai hotel ɗin da zai je sai abinci mai kyau, shinkafa da miya da nama, amma irin nasa na talaka. Akwai na mai kuɗi kuma shi ma. So shi yasa za gansu ko a hoto aka nuna, za gansu bulbul jajaye, ko da ba su da riga mai kyau, amma akwai ba yunwa, akwai ƙoshi. Wannan tufa ɗin da kake gani, apple ɗin da muke zuwa muna sayan ta 250, 300, ga ta a banza, sai ka cika cika gullar da ita ma. Leda bag in ka je ka bayar, ka je ka ba da kamar ɗan kuɗin da bai wuce ₦50 ba, ₦100, naira kaza, misalin mu a nan a wajen mu, wallahi sai an kusan cika maka leda bag. Ka je ka ci iya cinka. Ayaba ko yanda ka san ƙera ta mutum yake yi, haka za ka su tafka tafka, kyawawa, lafiyayyu. Malam, duk kayan ganyayyaki da kayan marmarin nan, su irin wannan me ake ce da shi, wannan inab ɗin nan, malam, ga su plenty. Kowane talaka in ya ci abinci zai sha lemo, zai ci ayaba, zai ci tufa da sauran abubuwa. Duk talaucinka, kala kala ga suna, suna da shi plenty. Amma fa mun fi su arziki, mun fi su arziki, mun fi su gafiyoyi da beraye. Kun ji ko? Annabi ya ce kada Allah halakar da mu da yunwa. To shugabanninmu ya kamata su taimaka mana samu mana abinci. Da hanyar da za a taimaki talaka ya samu abincin da zai ci, a taimaki masu noma su yi noma, a samar da abinci yalwatacce. A ce wai ɗan Najeriya wai sai ya je Nijar ya ɗauko wai makaroni ya shigo da shi, wai ya fara. Ɗan Najeriya, makaroni a Nijar ya fi Najeriya araha. Fi sabilillah, taliya, ɗan Najeriya wai sai ya je taliya, wai taliya wai a Daura ta fi Kano arha. Makaroni a Daura, saboda Daura tana kusa da Nijar. Yanzu ɗan Nijar fa yanda zai zauna ya ci nama kansa tsaye, wallahi kai baka isa ka ci ba. Dan mu ana gayyata mu wa'azi, muna ganin irin ni'imar da suke ciki wallahi. Wallahi tallahi malam, sai su wallahi nama duk inda ka je za ga nama, shi za ga su katti lafiyayyu. Nama yanzu yanzu ba ma ya Kano ba, kawai babban faranti za a baje rago kawai a yi ta ci kawai nama. Mu ko ya ka gani? Wallahi tallahi malam, Nijar nan fa, Nijar. Bari ba ku wani labari kar ku yi dariya. Kwanakin baya can na ɗan yin tafiya Kamaru, aka gayyace ni wa'azi Kamaru. Kwarai da gaske, wallahi malam, ƙauyen da na shiga da jirgin ƙasa na tafi, na shiga inda suka gayyace ni, wani ƙauye ne na je, malam, kwalta babu, amma akwai jama'a a garin. Albarkacin wannan karatun da ake.